Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda a tsaye suka samu Baba da Yaya Umar a ƙofar gida, NEPA suna sama da alama wuta za a gyara. Sannu na cewa Baba na kama hanyar gida domin rabona da na yi magana da Yaya Umar na jima. Balki ne ta tsaya take tambayar Yaya Umar me ake yi. A kicin na samu Umma tana gyara ganye. Sannu da aiki Umma, mun dawo. Yau Asiya sannu, ina Balkin? Tana waje Umma, ita da su Baba. Ni kan Umma wuta za a gyara ne, na ga NEPA a sama. Eh Asiya, yanku ne ya samu albashi shine ya ce ya kamata a gyara wutan gidan. Ayya ya kyauta, Allah ya ƙara buɗi. Wucewa ɗaki ne abuna na cire uniform na fito. Ƙofar kicin ɗin na koma, Umma yau me kike dafa mana ne? Na ji wani ƙanshi na daban ba na kullum ba. Hararan Asiya ta yi, ban sani ba, idan na gama in ba za ki ci ba sai ki kai wa yaron malam ko? Allah ya baki haƙuri Umma, bari na je na yi sallah. Tana miƙewa sai ya Umar suka shigo. Ɓata rai Asiya ta yi ta wuce ta ɗau buta ta yi alola. Kallon Umma ya Umar ya yi, wani abu ne yake bani mamaki Umma. Kin tuna wani lokaci da na faɗa wa Asiya akan na ganta da saurayi akan hanya suna zance? Ƙwarai kuwa Umma, ta yaya zan manta? To wallahi Umma tun daga wannan rana Asiya bata ƙara yi min magana cikin gidan nan ba. Ko tana waje idan na zo wajen za ta tashi Umma. Abin nata na ga ba na ƙarewa ba ne, shi yasa na ce bari sanar miki. Ina so ku kira ta ku tambaye ta ko za a mana ko zaman gidansu ne ba ta so na yi. Ni ban gane irin halin Asiya ba. Ni na ɗauka gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Salati Umma ta sa da ƙarfi ta ƙwala wa Asiya kira. Baba da ke ban ɗaki da sauri ya fito, lafiya fure da irin wannan ƙwala kira haka? Ka bari kawai malam, yau mai raba ni da Asiya gidan nan sai Allah. Asiya da ke ɗaki duk abin da ya Umar suke faɗa da Umma tana ji. Gaba ɗaya gumi ce ta karyo mata. Na shiga uku ni kan wannan ya Umar ɗin ashe munafiki ne. Yau ina zan sa kaina a cikin gidan nan. Ƙara ƙwala mata kira Umma ta yi, da sauri ta fito ko ɗan kwali bata yafa ba. Yanda ta ga fuskar Umma ta san kawai yau ta banu. Baba da ke gefe sai me yake faruwa yake tambaya. Guri ya nema ya zauna yana jiran ƙarin bayani. Cike da takaici Umma ta dubi Asiya. Wato ke saboda rashin mutunci da rashin tarbiyya har kin isa ki yi gaba da mutum. Nawa kike Asiya, baki tafasa ba kice za ki ƙone. Dama ni na roki Umar akan yayi shiru da maganar saboda kar babanku ya ji. To tunda haka kika bullo kina so ki gagari mutane, dole ya sani. Cikin Asiya ne ya ɗuri ruwa, gaba ɗaya hankalinta ya yi ɗari ya tashi, zufa ce kawai take karyo mata. Duban Baba Umma ya yi da alaman tambaya, nan ta gyara zama. Malam tun bayan dawowar su Asiya daga Misau Umar ya ganta a hanya tana zance da yaron nan Buba mai fetur. Ya kira ta akan ta wuce ta yi gida, wallahi saboda rashin arziki ta yi mishi rashin kunya. Shi ne ya same ta ya tsinke ta da mari, to tun daga ranar bata ƙara yi mishi magana ba, kawai dan ya hukunta ta. Yanzu yake faɗa min wannan zance. Haba ai wallahi Asiya kin bani mamaki matuƙa, dole kuwa mu ɗauki hukunci a kanki, babu yanda za a yi mu bar ki sangarce ki gagare mu. Furere me kike faɗa ne haka? Asiya ce take kula samari a hanya har ta tsaya suna zance? Ƙwarai kuwa malam, wa ya sani ma hala bayan Buban akwai wasu? Ai ba za ka gane gaskiyar Asiya ba. Tunda ta dawo daga Misau na ga alamar wani fallin balaga yana damunta, saboda ta ga kayi shiru da maganar ɗan gidan Galadima da ya mata sayayya, shine za ta ce bari ta ci gaba. To ya zama dole ka ɗauki hukunci a kanta. Ba komai, yau za ki min bayani da kyau cikin gidan nan. Bari in je sallah na dawo. In ce aure kike buƙata, to za ki kai ɗanyen hukunci tsakanin Buba da yaron Misau, za ki zaɓi ɗaya. Da kaina zan kira su mu tsaida magana. Hannu Asiya ta sa a kai, don Allah baba ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Wallahi Buba ba samari na ba ne, kawai gaisawa muke, na rantse da Allah. Tsawan da baba ya daka mata ne sa ta yi shiru. Allah malama ki min shiru munafuka, ni ne shugaban cikin gidan nan kuma duk hukuncin da na zartar shi za a yi amfani da shi. Ke idan na ga dama ba su za ki aura ba, ni da kaina zan zaɓo miki miji na haɗa ku. Wallahi Asiya da ki jawo min abin kunya gwara na aurar da ke koda da tabarma ce na huta. Butar da ke gaban shi ya jawo ya fara alula. Ya Umar ko uffan bai ce ba, sai ma wucewa ɗaki da yi. Umma kuwa kicin ta shiga ta ci gaba da aikin abinci. Kuka sosai nake yi ina magiya baba ya haƙuri, amma ina kamar Ina kamar tunzura shi nake yi. Ƙarshe ma cewa yayi idan na sake magana sai ya karya ni. Haka na koma jikin ƙofar ɗakinmu na kafa kai da gwiwa ina zub da ƙwalla. Ga wani tsanan Yaya Umar da ya min katutu a zuciya. Baba yana fita na yi maza na koma wajen Umma a kicin. Magiya nake akan ta roƙi baba ya haƙuri, na duba ba zan sake ba. Amma fir Umma ta ƙi sauraro na. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ni miƙewa na yi ɗaki. Zama na yi kan katifa na ci gaba da shekar kuka. Ina jin dawowar baba daga sallah ya shiga ɗakin Umma. Kunne na na saka domin na san dole zai kira ni. Shiru na ji bai ce da ni komai ba. Har Balki ta karɓo mana abinci. Ba din yunwan da ta gallabe ni ba, babu yanda za a yi na iya cin abinci a wannan lokaci. Haka na sa hannu ina ci kamar magani. Balki bata ce da ni ƙala ba. A hankali na fita kamar munafuka na wanke hannu na sha ruwa. Jin shirin ta yi yawa ya bani tabbacin baba ya yi bacci. Ɗaki na koma cike da damuwa cikin raina. Ban san wani irin hukunci baba zai min ba. Ina cikin tunani na ji an kira sallar la'asar. Ina ganin Balki ta miƙe ta sa uniform, ina zaune ko motsi ban yi ba. Ita ma bata ce da ni kanzil ba. Jakarta ta ɗauka ta fito, a ƙofa suka haɗu da Umma. Balki, har kin shirya ne? Eh Umma, bana so na makara, zan tafi. To ina Asiya, ita ba za ta je ba ne? Wallahi ban sani ba Umma. To maza ki ce mata ta sa uniform ta yi makaranta tun kafin na zo na same ta. Ai ina jin bayanin Umma na yi maza na sa uniform na fito. Ko sallama ban yi ba na fita domin tsoro na kan na yi magana baba ya ce na zo. Da gangan na bari Balki ta yi nisa, ina daina ganin ta na yi maza na yi flashin wa Buba. A take kuwa ya kira ni. Ban tsaya na ji me zai faɗa ba, na ce ya same ni a lungun da muke haɗuwa. Kallon ko ina na yi babu mai gani na, na yi maza na doshi lungun. Ban jima da tsayawa a wajen ba Buba ya iso. Kuka na saka mishi, hankali tashe ya dube ni. Ke lafiya kuwa Asiya? Wallahi Buba, yayi Umar ya cuce ni. Yau kawai na dawo daga boko ya haɗa min makirci. Ina tun kwanaki da ya ganni da kai ya buge ni. Shine yau saboda ya ga baba a gida kawai ya ɗauko zancen. Yanzu baba ya ce aure zai min tsakanin ku ko biyu, ko Saifu na Misau ko kuma kai. Don Allah Buba ka rufa min asiri, ko da babanmu ya kira ka ya tambaye ka, ka faɗa mishi gaskiya. Ka ce mishi ko ranar da Umar ya gan mu rashin sani ne sa har ya buge ni, domin kai ka kira ni kana tambaya ta kwana biyu ba ma zuwa Islamiyya me ya faru, kuma ka tambaye ni jikin shi. Buba ka rufa min asiri. Idan baba ya min aure yanzu ya cuce ni a wannan gaɓar, domin akwai burika da dama a kaina da ban samu na cika ba. Zai wargaza min lissafi. Kuka sosai Asiya ta sa, shi kuwa Buba mamaki ne fal cikin ransa, ya ma rasa me zai ce. Shikenan ki share hawayenki ki je makaranta saboda kar ki makara. Gobe za mu yi magana ta fahimta insha Allahu. Kin ga yanzu babu lokaci, amma tabbas a maganar ki akwai gyara. Share hawaye Asiya ta yi, shikenan Buba, na gode. Sauri ta ɗauki jakarta ta bar lungun ta kama hanyar Islamiyya. Buba kuwa ya jima a lungun yana nazarin halin Asiya, ko da yake laifin shi ne da har yau bai faɗi mata ƙudurin shi akan ta ba. Allah ya gani yana son Asiya kuma da aure. Da ƙyar ya samu ya koma wajen sana'ar shi. Asiya tana isa Islamiyya ta samu ana zanen latti. Bata damu ba saboda ita ta jawo kanta. Haka ta miƙa hannu aka yi mata duka biyar masu kyau kafin ta koma aji. Yau ko karatun da ake musu Asiya bata wani sa hankali a kai ba. Gaba ɗaya tunaninta mai baba zai mata a cikin wannan hukuncin. Zuciyarta ta cika da sake-sake. A haka har aka tashi daga makaranta, tana fitowa ta gaya Umar, wani uban tsaki ta ja, munafiki dai bai ji daɗi ba, ɗan wuta kawai. Ta gaban shi ta wuce ta tafi gida, uffan bata ce da shi ba. Tana shiga gida bata tsaya wajen Umma ba, ta yi maza ta ɗuri ɗakin su domin ta lura Umma haushinta take ji. Umma tana ganin shigarta sai da ta yi minti 10 ta iso kafin su Balki suka shigo gida. Tana kallon ta ko ta ajiye tana kallon ta ta shigo ta ajiye jaka, bata ce da ita komai ba. Bayan sallar isha'i baba yana dawowa ya ce Umma ta shimfiɗa mishi tabarma a tsakar gida. Ina kwance akan katifa na ji maganar shi, kama kai na yi, wayyo Allah ni kan na shiga uku, shikenan yanzu baba zai kashe ni. Ke Furera ki so in ce Umar ya dawo. Eh malam ya dawo. Kai Umar kana ina? Maza ka fito. Balki da ke zaune akan dakali tana assignment, baba ya tashe ta je ta kira Asiya. Tun kafin ta sanar da ita ta ce ta ji tana zuwa. Ɗan kwali ta yafa ta sami fitowa waje. Ɗan nesa da baba ta zauna, zuciyarta na yi mata zafi kamar wuta. Ya Umar yana fitowa ya zauna kusa da Umma. Duban shi baba yayi. Da farko Umar, ina mai baka haƙuri na irin rashin tarbiyyar da Asiya ta yi maka. Wannan raini ce babba. Ka yi haƙuri Umma. Umar kuma hukuncin da ka yi mata kwanaki bai mun ba. Za ka sake wani yanzu akan idona. Tunda ba ta da kirki, kuma duk sanda ka sake ganin ta da wani Umar, na baka dama ka samu shegiya tun daga inda take har cikin gidan nan ka ta ƙwallo da ita har sai kun iso. Wannan umarnin ne na baka.
Sannan duk ranar da Asiya bata je ƙofar ɗakin ka ta gaida ka ba, shi ma na baka dama ka biki shegiya ko ka gaya min, za ta san cewa na isa da ita. Kai ba ma gaisuwa ba, idan ka shigo gidan nan matuƙar bata ce maka sannu da dawowa ba, wannan ma ya zama laifi, ina ce ka je. Ke Furaira, ki tashi ki nemo min bulala mai kyau ki kawo min. Daga inda Asiya take ta soma ba da haƙuri wa baba. Yi min shiru, wannan hukuncin rainin da kika yi wa Umar ne, akwai nawa da ke bayan wannan. Za ki gaya min wani uban ya baki daman tsayawa da saurayi, kuma tunda haka ne dole aure zan yi miki. Kuka Asiya ta fashe da shi kamar za ta cire ranta. Haka Umma ta sa ta samo bulala ta ba wa baba. Kai Umar, karɓi bulalan nan. Asiya, maza tashi ki koma kusa da shi. Umar ta miƙa wa hannu, ka yi mata duka 10 masu zafi ina gani. Kuma wallahi idan ta sauke hannu ni da kai zan karɓa. Ni da kai zan karɓa na yi mata. Kawu, ka yi haƙuri, ba komai. Ai tun da ka yi faɗa kuma ka sa doka, ni sai ina ga babu damuwa. Sai a jira mu gani ko za ta yi magana. Tsawa baba ya daka mishi, za ka yi abin da na umarce ka ne ko za ka tsaya min bayani? Babu yanda Umar ya iya, haka ya karɓi bulala ya zana Asiya duka 10 masu kyau. Banda hawaye babu abin da yake zuba cikin idonta. Fuska babu annuri baba ya dube ta. Ina so wannan ya zama izina a gare ki. Sannan batun saurayi, duk wanda yake son ki, ina in tsakani da Allah yake son ki, maza ya zo gida ya same ni. Na samu Buba na yi magana da shi, ya ce min ya tare ki ya tambaye ki jikina da kuma kwana biyu ba kya nan. To shi ma na yi mishi kyakkyawan jan kunne ko da wasa kar ya ƙara tsare ki a hanya, domin shi ma ba zai so a tsare mishi ƙanwa akan titi ba. Ni ba faɗa zan yi da ni ba dafa ki zan yi na cinye a gida ba, dole zan miki aure, kuma kina aji 5 za ki iya aure da zaran kin gama secondary. To amma ba zan lamunci hira akan titi ba. Duk wanda yake da ra'ayin neman ki ya zo ya same ni na bashi dama ya zo gida. Wallahi Asiya, kar ki sake na sake samun ki da wannan laifi. Na rantse za ki ɗauka cewa ba ni na haife ki ba, kuma ki juya ki ba wa Ummar ki haƙuri. Cikin kuka Asiya ta juya ta ce wa yaya Umar ya yi haƙuri, sannan ta ba wa Umma haƙuri. Ba komai Asiya, dama ke ce kika ɗauka da zafi. Ni ɗan uwanki ne, babu yanda za a yi na guje ki. Hakan ba zai yiwu ba, Allah ya shirye ki. Nasiha baba ya mata shi da Umma, daga bisani ta koma ɗaki. Katifar su ta hau ta kwanta tana mai ci gaba da zub da hawaye. Yanzu shikenan ya Umar ya sake raina ta, ya buge ta a banza, ga wani doka da baba ya sa, amma Allah ya isa tsakanina da kai, duk kai ka ja min wannan zancen. Kuma baba yana magana na fidda miji, ta yaya zan fidda miji ban samu mai babban moto da babban aiki ba? Gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Wayarta ta ɗauko ta duba ta ga miss call 5 duk na Uzairu mai shagon takalmi ne. Message ta yi mishi akan ya yi haƙuri da safe za su yi waya saboda wani dalili. Cike da tunanin rayuwa ga zafin duka, Asiya ta samu bacci ya ɗauke ta. Washe gari ta riga kowa tashi a gidan, tun da asuba ta haɗa wuta ta ɗaura ruwan wanka, tun ƙarfe 6:30 ta kammala duk wani aikinta. Umarnin baba ta bi. Ƙofar ɗakin ya Umar ta je ta doka sallama. Amsa ya daga inda yake zaune. An tashi lafiya? Ta ce da shi. Lafiya, shi ma ya amsa a taƙaice. Bata sake ce da shi komai ba, ta miƙe ta yi ɗakin Umma. Baba yana zaune yana shan koko ta same shi. Tsugunawa ta yi, baba an tashi lafiya? Lafiya Asiya, har an shirya kenan? Eh baba, zan ma tafi kenan. To Allah ya bada sa'a, ina Bilki kuma? Tana ɗaki tana karyawa. To shikenan, ku dawo lafiya, Allah ya kare hanya. Amin ya rabbi. Juyawa ta yi gefen da Umma take ta gaida ta, ta miƙe ta yi ɗaki. Ke da Allah ki tashi mu tafi, ba na son in makara. Adda na yi tunanin za ki karya domin ban ga kin ci komai ba. Babu abin da zan ci, kin manta akwai su Mati, yarinyar nan akwai kuɗi a hannunta, jiya ma ita ta sai mana komai na break. To shikenan, bari na yi sauri. Suna fitowa Bilki ta yi ƙofar ɗakin ya Umma ta yi mishi sallama. ₦50 ya bata saboda sun yi salari. Nuna min ta yi, tsaki na ja, aikin kawai shi 50 ya dama. Ke kanki kin san yanzu na girmi 50 wallahi. Bilki bata ce da ita komai ba, suka kama hanyar makaranta. Da ke babu assembly, kowace ajin su ta yi. Ni ɗaya ce na fara isowa a layinmu, sai wasu maza ta can baya. Wayata na ciro, da ke jama'a ba yawa, na doka flashin wa Uzairu. Ai kuwa kamar mai jira ya kira ni. Haba gimbiya Asiya, kamar zan yi kuka, kin yi shiru ba mu yi waya ba. Me ya faru? Ka bari kawai Uzairu, ai wayar ce ta ɓaci, yanzu haka ma aro ne na sa sim domin na faɗi maka. Subhanallahi, a garin yaya dai Asiya? Ƙanwata in gaya maka na bata aro tana haska abu kawai ya faɗi cikin ruwa. Yanzu haka na kai gyara an ce ba zai gyaru ba. Allah sarki, to ba damuwa, yanzu ya za a yi mu haɗu idan ya so na baki wani kuɗi ki samu ki sai wata. Eh to ba damuwa, kawai bayan sallar la'asar ka same ni a jikin bishiyar rimi na unguwarmu. Ko baka gani ba ka jira ni, na san zuwa ƙarfe 4 zan iso wajen. Shikenan Uzairu. Shikenan Asiya, insha Allahu za ki gani.
Yawwa Uzairu masoyi, sai mun haɗu. Wani uban dariya Uzairu ya saki irin na jin daɗi sosai a ran shi. Kashe wayar ta yi ta sa cikin aljihun wando. Sai da ta ƙara kusan minti 5 kafin Hannatu ta iso. Iye ƙawata, ba wasa, yau har kin riga ni isowa. Wallahi Hannatu ki wallahi Asiya ki bari. Hannatu ki bari, haushin 'yan gidanmu yau na tashi da shi, sai yasa na iso da wuri. Kai Asiya, me ya faru haka? Ke dai bari ki zagayo ki sha labari. Shigowa dai ta zauna tana fuskantar Asiya. Ina jin ki, me ya faru? Sanar da ni. Me bai faru ba? Ina wannan ya Umar ɗin da nake faɗa miki wanda ya dawo gidanmu? Eh, na fahimta. Yawwa, to in faɗa miki, munafurci ya haɗa min jiya, baba ya sa ya min duka da bulala kusan 10. Iye, duka kuma Asiya, kamar ke a buge ki? Ki bari kawai Hannatu, ai zan yi maganin ɗan iska. Bai san wace ce ni ba, gani na kawai yake yi. Baka taɓa ni ba ma ya ka samu rabon ka, ballantana ka ci zarafi na. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.